A shekarar 1945, a wata sararin samaniyar hamada ta New Mexico, wasu fitattun masana kimiyya sun tsaya suna kallon wani gagarumin lamari: fashewar bom ɗin nukiliya na farko a tarihi. Wanda a daidai wannan lokaci, kwakwalwar mutumin da ta ƙirƙiri mugun makamin nukiliya, wato Robert Oppenheimer, ta tuna masa da wasu kalmomi masu ban tsoro daga littafin Bhagavad Gita: "Yanzu na zama mutuwa mai tarwatsa duniya." Tun daga lokacin ya zama ba murna yake yi ba, tunanin makomar duniya yake yi da kuma lissafin abin da suka ƙirƙiro. Tarihi ya sake maimaita kanshi. Wannan babban kamfanin ƙirƙirar fasahar basirar ɗan adam, wato AI, mai suna Anthropic ya wallafa wani rubutu da ke nuna irin wannan fargaba ta Oppenheimer. Bambancin kawai shine a wannan karo babu wani cincirindon hayaƙi mai cike da wuta da ke cika sararin samaniya. Sai dai wani furuci ne mai cike da gargaɗi, inda ya ce abin da ake ƙirƙira a yanzu na AI nan gaba kaɗan zai gagari duk wani ɗan adam sarrafa shi. Masu sauraro, a wannan karon kamfanin Anthropic ya fitar da wata maƙala a shafinsa na intanet mai taken "Lokacin da AI zai fara kanshi yayi". A cikin wannan maƙala, kamfanin ya yi wani kyakkyawan gargaɗi a rubuce kuma a gaban idon duniya cewa yanayin da masu bincike da ƙirƙira suke kira da RSI, wato tsarin da na'ura ke ci gaba da inganta kanta ba tare da taimakon ɗan adam ba, ya fara bayyana a daidai wannan lokaci. A taƙaice dai masu sauraro, RSI yana nufin lokacin da fasahar AI za ta iya sake gina kanta, ta gina sabon tsarin da ya fi ta ƙarfi da kuma wayo, ba tare da wani ɗan adam ya sanya hannu a cikin tsarin ba. Ba wai suna cewa hakan ya faru ba ne a yanzu. Abin da suke cewa shine tubalan gina wannan tsarin sun riga sun wanzu a gaban masu bincike. Sai dai tambaya shine, me yasa wannan gargaɗi ya fi kowanne gargaɗi da kuka taɓa ji game da AI muhimmanci? Dalili kuwa shine wannan gargaɗi ya fito daga kamfanin Anthropic ne, wanda shine ya ƙirƙiri wannan shahararriyar manhajar ta Claude, wanda a yanzu a faɗin duniya su ne a kan gaba wajen ƙwarewar fasahar AI, kuma suna gaya wa duniya da kakkausar murya cewa suna kan hanyar ƙirƙirar wani abu wanda daga ƙarshe su da kansu za su rasa ikon sarrafa shi. Ga abin da ya sa wannan tsari na RSI ya sha bamban ga duk wani ci gaban fasaha da aka taɓa samu. A tarihin duniya, duk wani ci gaban fasahar ɗan adam yana da iyaka, kuma mu kanmu 'yan adam ɗin mu ne iyakar abin. Injiniyoyi suna buƙatar shekaru kafin su tsara abu, sannan gwaje-gwaje yana ɗaukar lokaci. Manyan abubuwan fasaha suna buƙatar mutum ya shafe rayuwarsa yana bincike. Juyin juya halin masana'antu yana yin doguwar tafiya mataki-mataki kafin ya tabbata. Amma tsarin RSI zai rushe wannan ƙa'ida ne baki ɗayanta. Idan har fasahar AI za ta iya inganta kanta cikin saurin da ya zarce na tunanin ɗan adam, to babu shakka wannan sabon tsarin da ta gina zai sake gina wani abin da ya fi shi. Wanda maimakon shekaru za a koma ana lissafin makonni, kwanaki ko ma sa'o'i. Masana suna kiran wannan mummunan sauri da fashewar basira. Kuma za ka ji abin kamar wani labarin ƙanzon kurege na fina-finai. Amma sai dai shine gaskiyar abin da ke faruwa a yanzu haka. Sai dai tambaya shine, shin AI ya fara inganta kansa a yanzu? Amsar ita ce eh, amma fa ba duka ba. A halin yanzu tsarin AI ba zai iya yin garan bawul ga ainihin tsarinsa ba, kuma ba zai iya gina wani sabon tsari da zai zarce shi ba ba tare da jagorancin ɗan adam ba. Amma suna iya rubuta coding na kwamfuta mai sarƙaƙiyar gaske sannan su gyara shi da kansu. Suna taimakawa masu bincike wajen tsara gwaje-gwaje, har ma suna bayar da shawarwari kan yadda za a inganta ainihin tsarinsu. Wanda wannan ba wai shi bane cikakken tsarin RSI wanda muke magana a kai. Babban abin da muke magana a kai wanda Anthropic ke tsoro ba wai mugunta ba ce, sannan ba wai suna gargaɗi ba ne kan wata na'ura da za ta yanke shawarar hallaka ɗan adam. Suna gargaɗi ne kan wani abu mafi sauri amma mai cike da tashin hankali. Wato na'urar da za ta bi umarnin da aka bata a cikin wani irin mugun sauri, ƙwarewa da sarƙaƙiya har ta kai ga mutum ba zai iya sanin me take yi ba ko kuma dalilin da yasa take yin hakan. Matsalar ba wai AI za ta koma muguwa ba ne, matsalar ita ce AI za ta zama wani abin da sam ba a fahimtarsa. Tsarin da ke ci gaba da inganta kansa cikin gaggawa zai yi matuƙar wahalar lura da shi, fahimtarsa da kuma wahalar gyarawa. Kuma idan har manufar tsarin ta karkace daga ainihin abin da mutum yake so ko da ɗan kaɗan ne.
To wannan zai iya zama wani gagarumin bala'i cikin ƙanƙanin lokaci. Sai dai tambaya shine, menene mafita ga wannan tsari da Anthropic ya gargaɗi a kan shi? Masu sauraro, shine kula da makamai. Wannan kamfanin ya yi kira da a samar da wani haɗin gwiwa tsakanin ƙasashen duniya da kuma wani tsarin sa ido iri ɗaya da yarjejeniyoyin kula da makaman nukiliya. Ana buƙatar dakatar da aikin AI ko kuma a masa iyaka idan har aka ga alamun haɗari sun bayyana, ko ma a dakatar da dukkan ci gaban tsarin baki ɗaya idan ya zama dole. Wanda yanzu a cikin watanni masu zuwa kamfanin ya shirya gudanar da tattaunawa don duba muhimman tambayoyi kan yadda za a shawo kan wannan ƙalubale da ke tunkarowa. Sai dai abin lura a nan shine wannan magana ta fito ne daga kamfanin da ke kan gaba wajen ƙirƙirar AI a duniya baki ɗaya. Wanda masu sauraro, idan muka yi tunani a nan, za mu ga cewa wannan za ta iya zama gaskiya mafi ɗaci da wani kamfanin fasaha ya taɓa fitowa ya faɗa wa duniya, ko kuma wata dabara ce na wanke kanshi idan wata matsala ta faru a nan gaba. Sai dai tambaya shine, shin wannan na nufin cewa ƙarshen duniya irin na fim ɗin nan Terminator ya kusan zuwa? Mai yiwuwa jama'a, domin masana suna nuni ga wasu cikas na fasaha na gaske, kamar irin ƙarfin na'urorin da ake buƙata, masarrafi na musamman, tarin bayanai masu yawa da kuma wuraren gudanar da gwaje-gwaje, wanda waɗannan ba wai ƙananun ƙalubale ba ne, za kuma su iya rage sauran abubuwa, amma fa ragewar baya nufin dakatar da shi baki ɗaya. Kamfanin Anthropic ya kammala rubutun nashi da wata kalma mai jan hankali, inda ya ce ko da yake wanzuwar tsarin RSI tabbas dole ne zai faru, amma zai iya yiwuwa tun kafin yawancin hukumomi su shirya masa. Wancan lokaci Robert Oppenheimer bai riga ya ga fasahar AI ba tukunna, amma mai yiwuwa ba da nisa ba za mu ga wani sabon abu mai firgitarwa irin nukiliyar. Ku bayyana mana ra'ayoyinku a comment section, sannan kada ku manta da subscribing da liking. Labarai suna cika ko'ina, amma fahimtar suna da wuya matuka da gaske. A wannan channel tamu ta Alhaq Media Network, ba wai muna karanto muku kanun labaran duniya ba ne kawai, muna fashin baki ne daki-daki. Muna ratsa dukkan hayaniya da dukkanin rudani domin mu zakulo ainihin abin da ke faruwa a bayan labaran duniya. Tun daga siyasa zuwa rikice-rikice, daga tattalin arziki zuwa sauyin madafun ikon duniya, muna gabatar muku da bincike mai zurfi da sauƙin fahimta, wanda kowa zai iya ganewa muddin yana jin Hausa. Babu sarƙaƙiyar kalamai, babu karkatar da gaskiya ko yaɗa farfaganda, sai dai fitar da tsantsar gaskiya, bayani fari sol da sahihan bayanai daga ƙwararrun masu hangen nesa. Domin a duniyar da bayanai suka yi ambaliya, fahimtar gaskiya ita ce ainihin iko. Alhaq Media Network ba mu tsaya ga nuna muku labarai kawai ba, muna fassara muku yadda duniya ke tafiya.